Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Alhamis 19 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekaru 1446, wadda ta yi daidai da 17 ga watan Afrilu shekarar miladiyar aihuwa Annabi Isa alaihi salam tana da shekaru 2025. Biyo bayan rashin fahimta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, a ranar jiya ministan harkokin waje na ƙasar Najeriya ya kawo ziyara aiki a nan Nijar, inda suka tattauna tsakanin ɓangarorin biyu domin sulhuntawa da gyaran zaman tare. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Baro Arzika.
A wajen wannan muhimmin taro, ministocin kula da harkokin wajen na Nijar da Najeriya sun yi bita ne tare da yin cikakken nazari akan mayya-mayyan kalubalen da ƙasashen biyu ke fuskanta, kafin daga bisani su dubi halin da ake ciki ta fannin diplomasiya, tattalin arziki da sauransu a yankin Afirka ta Yamma da Afirka da ma duniya baki ɗaya. Sanarwar ƙarshen taron da sakataren ofishin ministan harkokin wajen Nijar Lawali Labo ya karanta ta ce ƙasashen biyu sun fahimci juna wajen ƙarfafa hulɗarsu ta kowane fanni, musamman ta fannin tattalin arziki, kamar yadda shi kansa ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya tabbatar.
Akwai tsari na dandali na musamman inda za a dinga haɗuwa ana tattauna dukkan matsaloli da suka dami wannan ƙasashe guda biyu, na tsaro ne, na kiwon lafiya ne, na wato abubuwan more rayuwa da ake yi kamar su dogo na jirgin ƙasa da ake ginawa da titi da za a yi da bututun gas da ake so a yi wanda zai keta arewacin Najeriya ya tafi ya keta Nijar ya tafi har zuwa Algeria. Dukkan irin wannan abubuwa za a dinga haɗuwa a wannan dandali. Banda wannan kuma akwai dama babban ofishi ko ma'aikata na haɗaka tsakanin Nijar da Najeriya, wanda Nijar ba ta da wata ƙasa da take da irin wannan ofishi ko ma'aikata na dindindin sai da Najeriya. Haka zalika Najeriya ba ta da irin wannan ofishin sai da Nijar. To wannan ma muna so a ƙara raya shi ya koma irin abubuwan da yake a da. An kafa shi ne tun 1971. 1989 akan yi zama da gwamnonin Nijar da prefects na Najeriya da manya-manyan sarakuna da kuma ma ƙananan hukumomi, duk ana mitin akai-akai. To muna so a dawo da wannan domin ana tattaunawa sai ga an ƙara samun fahimtar juna.
Harkokin diplomasiya, yaƙi da gurgusuwar hamada, shige da ficen jama'a game da kwararar baƙin haure, ilimi, hikimomin sadarwa irin na zamani, noma da kiwo na daga cikin wasu muhimman zantutuka da tawagogin ƙasashen biyu suka tattauna kuma suka cimma fahimtar juna wajen ci gaba da ɗaukar duk wasu matakan da za su taimaka domin bunƙasa su. Wannan ziyara ta ministan harkokin wajen Najeriya a Nijar na zuwa ne bayan saɓanin da aka samu tsakanin ƙasashen biyu sakamakon juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a shekara ta 2023, inda aka kai ga tada jijiyoyin wuya, har ma wasu na cewa dangantaka ta gurɓata tsakanin Nijar da Najeriya. Amma a yanzu komi ya kau, in ji ministan harkokin wajen Nijar, Ambasada Bakary Yaou Sangaré.
Yanzu magana wannan tana baya gare mu. Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya ba ne, baya iya. Abu ne da Allah sun shirya, Allah ne, Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta. An zaka mun zamana mun yi taro. Yanzu fatar da muka, Allah ya sa abubuwan da muka tattauna na alheri, Allah ya sa a ɗore. Allah ya sa wannan shine ƙarshen matsalar da muka samu tsakanin 'yan uwanmu na Najeriya. Kuma daga yau Allah shi tabbata alheri tsakanin, sa duk abin da ya huce ya huce, mu komo fiye da wadda hida. Al'ummomin ba su da matsala. Ko lokacin da an ka yi liƙe, ina gaya muku, lokacin da ma an ka rufe boda, ba wanda isa hana ɗan Najeriya zo Nijar, ba wanda ya isa hana ɗan Nijar ya isa Najeriya. A saƙon da za mu yi, sai mu ce musu su ci gaba da zumunci, su ci gaba da hulɗa, su ci gaba da son juna, su ci gaba da addu'a don saboda ƙasashenmu. Wannan tashin hankali na 'yan ta'adda da Allah a zo muna, da Allah ɗoro muna, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi.
A ƙarshe dai ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu sun tabbatar da gwamnatocinsu a shirye suke su ci gaba da tafiyar da hulɗarsu kamar yadda aka saba shekara da shekaru domin ci gaban al'ummominsu. Suna masu cewa dama abin da ya faru a baya-bayan nan tamkar aikin shedan ne, kuma idan Allah ya yarda hakan ba zai sake faruwa ba.
Ministan kasuwanci Saidu Asman a yau ɗin nan ya kai ziyarar gani da ido a masussuka ta Riz du Niger ta Kwalo domin ganin yadda suke tahiyar da ayyukan nasu. Ga ƙarin bayani ta bakin Hashimu Zakari, manomi ne na shinkafa a garin Gaya.
Yanzu noma jihar Gaya sai in ce alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu in ce ma an ka tai jihar Gaya yanzu ka ce za ka yi ma taro na gaugawa, goben ka ce kana son taro, kakka faɗi, ka bari sai cikin dare ka faɗe shi. Za ka tai ka isko mutane, jama'a, al'umma sun dawo wanda a ƙasashen waje duka kowa ya dawo saboda noma bunƙasa jihar Gaya. Nan daga kaɗan mu wanga abin da kuka fara gani an kawo muku nan, wallahi kaɗan ne, kaɗan ne, abubuwan suna baya. Don dama abin da ya gagare mu taki, kuma alhamdulillah mun samu taki ya wadace mu tsakani da Allah. Noma ya bunƙasa jihar Gaya. Yanzu ɗan abin da ya rage da zai hana mu ce muku in ma ana so Nijar duk abin noma a ba mu jihar Gaya mu ishe ku. In Allah so da mu dai samu moto famfi kamar taki ya samu mu same shi. In mun same shi ku gwada ku gani shekara guda duk Gaya, duk Nijar abin noma a ba mu jihar Gaya mu ishe ku insha Allah. Kenan mun yi sako wajen DG na Riz du Niger, muna ce shiga minista, minista shi kai saƙon mu wajen Abdulrahman Tchiani don Allah a talafa muna. Kuma sako ya kai mun gani. Sannan kuma Allah ya kawo mu mun zo da kanmu gashi muna gai gaban minista.
Daga nashi waje, gwamnan jihar Yamai Brigadier Janar Asman Abdu Haruna ya gana da ƙungiyar matan AES a ranar jiya. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga bakin Madan Ahmed Maryamu Musa, mamba ce ta wannan ƙungiyar.
Yau dai kun gane mu nan wurin a gouvernorat, mun zo ganin gwamnan jihar Yamai. Mun zo mu yi présentant plateforme ɗinmu, ƙungiya ce ta matan AES cibiyar Niger. To mun zo tare da Madam Bayar, coordonnatrice ɗinmu, ta faɗa ma gouverneur abin da ya kawo mu. Mun zo mu yi présentant plateforme ɗinmu na ɗaya, kuma da ayyukan da muka tsara. Kun san yau mun shiga cikin wani zamani wanda kowa ya sani. Na farko mun kawo kukanmu bisan shaye-shaye da yara suke matasa. Rayuwar yara ta taɓarɓare. Al'adunmu sun fara goce muna. To shi ne muka so muka zo mu tattauna, shi ma lalle ya hiɗa muna gaskiya abubuwan da suke nan ga gani, aikin da yake nan ga yi, don saboda a sa yara bisan hanya ta kirki. Tunda wa'anga abubuwa duka sabi ne cikin rayuwarmu. Kenan ya kamata mu tanye su, yara su samu su canza halayensu. In yara sun zama ɗiyan kirki, Nijar za ta zama ƙasa wadda kowa ke son ma zuwa, kowa ke son ya fita ma da garinsu ya zo ya yi zamne. To shi ne ya kamu. Ya ce za mu sa hannuwanmu cikin juna, mu ƙarhota zumuncinmu, mu samu mu yi aiki tare. Tunda sai in mun gama ƙarhi muke iya gyara rayuwarmu, kuma yara su da kansu rayuwarsu ta bunƙasu. Shi mun gode mishi ƙwarai-ƙwarai. Insha Allah mu ma mun ɗauki alƙawali za mu kama ma magabatanmu, tunda yau zamani ya sake, muna tare da su kuma za mu kamawa. Ƙasar ga tamu ce, ba ka samun ƙasar wani sai ƙasarka.
Haka zalika kuma a yau ma gwamnan jihar Yamai Brigadier Janar Asman Abdu Haruna ya isa a gidan samari da 'yan mata na Jadi Seku domin ganin yadda shirye-shiryen zuwa wasannin tabastaka a nan da kwanaki kaɗan a jihar Maradi. Ƙarin bayanin da Madan Umar Hadari Maimuna na Delu ta yi.
Nauyi ne muka ɗauka na Yamai. Yamai sun samu mu ido tun daga gwamnan mu ha ƙasa. Tunda da an je cewa za a yi Yamai, région kin Yamai za a kira. Kenan yanda muka ɗauki wanga nauyi, Allah ya sa mu sauke shi lahiya. Kuma muna fata Allah bar mu tare da gwamnan mu. Gaskiya tun bara da muka yi sallan nan ta al'ada ko, wallahi da muka kai abin da muka tambaya, ko kwabo bai hidda ba.
Haka ya ba mu kuma stade muke da rana tsaka ya tarda mu stade. Yana goyon bayan mu. Wallahi mu dai mun ji daɗi. Muna goyon bayan gouverneur kinmu. Allah Ubangiji ya sa ya ƙare aikin shi lahiya, kuma Allah bar mu tare mu artiste tare da gouverneur. Da sunan artiste kin ga gouverneur. Duk abin da ya tashi garin Yamai, in na sensibilisation ne, in na mine ne, in kuka takalo directrice, mu duka mu kan in sketch ne ake so a yi, in waƙa ce ake yi, sensibilisation da abin da ake so, labusan nunu. Kuma mu da aikin mu ka ai dibin kuma a ba mu wani abu, za mu yin shi da zuciya guda kuma da kishin ƙasa.
Sai mu isa a jihar Diffa, inda gwamnan jihar ta Difa, Brigadier Janar Ibrahim Bagadoma, ya kai ziyara a rundunar jami'an tsaro na Garde Nationale domin jinjina musu bisa ƙoƙarin da suke yi, musamman ma a kwanakin baya-bayan nan. Abdulrahman Bukar da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Shi dai wannan babban kamu da jami'an Garde Nationale du Niger suka yi a cikin tafiyar da nasu aiki na tsaro ya ƙumshi wasu bindigogi da manya-manyan harsasai da kuma wasu miyagun ƙwayoyi. Gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da ya ziyarci wannan kayayyaki da aka kama, ya yi godiya wadda ba misali zuwa ga jami'an Garde Nationale du Niger a cikin nasu ƙoƙari na tabbatar da tsaro a nan cikin jihar Diffa.
Mun zo ne mu jinjina musu, mu isan musu da saƙonmu na girmamawa, na gaisuwa da suka fito daga shugabanninmu, musamman ma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Prime Minister Son Excellence Ali Lamine Zeine da kuma ministan cikin gida Général Mohamed Toumba, saboda jan ƙoƙarin da garde suke yi a wannan jiha. Sun kama mutane da miyagun ƙwaya da miyagun makamai da kuma bindigogi. To, wannan abu lalle ya kamata a zo a jinjina musu. Kuma wannan abu yana nunawa cewa jihanmu tana cikin wasu matsaloli bayan harkar ta'adda da muke fama da ita, muke gwagwarmaya, yau abin ya fi shekara 10. To, ga wata ita ma sabuwa ta bullo, ko da yake abin ba sabo ba ne ba, na cewa mutane suna kashin gilla, mutane suna smuggle na ƙwaya, mutane suna smuggle na makamai. Wannan abu ya kamata a tashi tsaye. Su garde wannan tuni sun gane, suna yin bakin ƙoƙarinsu. Shi yasa muka zo mu jinjina musu, kuma muna dama da wannan zawar tamu nan wurin da micro ƙin da kuka ba mu, don saboda mu jayo hankalin jama'a cikin matsalolin da jihar mu take ciki, kuma mu janyo hankalinsu cewa sai sun yi tsaye, sun haɗa kai, sun haɗa gwiwa da jami'an tsaro za a ciwo kan wannan abu. Na farko, na gaya musu su garde, mazakuntarsu yana daga ɗaya abin da zai taimaka mana cikin wannan yaƙi. Na biyu, ya zamanto ko da yaushe suna cikin ƙasa, suna zagaye inda ba a tamaninsu, lokacin da ba a tamaninsu a gamu da su. To, na uku shine haɗa kai na jama'a, tunda bai yiwuwa jami'an tsaro a ce a kullum a kowane lokaci suna ko'ina, amma su talakawa 'yan ƙasa kullum suna bisa gidajensu, suna cikin gonakansu, suna wurin aikinsu. Kenan in ban ma nan, su suna nan, in mun zo mun huce kuma suna nan. Sai sun haɗa kai da mu, abin da suka gani ko suka ji suka ba mu labari, za a zabura a ciwo kan abin. To shine ma'anar wannan zawa da muka yi yau da sahe. Mun gode musu, Allah saka da alheri, kuma ina jin sun gane manufanmu.
A cikin wannan fitar da gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, na tare da rakiyar nashi mataimaka da kuma sauran shugabannin ma'aikatun jami'an tsaro da ke da zama a nan Difa.
Tawagar ta gidauniyar ceton ƙasa FSSP ta kai rangadi aiki a jihar Agadez, inda ta shirya wani muhimmin zaman taro tare da magabatan bariki da na gargajiya da farar hula da wasu sassa na sojawa da kuma sauran al'umma waɗanda aka gayyata. Rahoto Ibrahim Sumaila tare da Ibrahim Amadu daga Agadez.
Tawagar ta asusun na ceton ƙasa wadda take akan shugabancin mataimakin farko na shugaban asusun, Malam Ahmadu Bra, wadda ta yi ayyukan gabatar da wani muhimmin taro kuma ta kai ziyarce-ziyarce a cikin wurare inda gidauniyar ta asusun ceton ƙasa ta yi wasu ayyuka wato na taimakon al'umma, duka akan halartar gwamnan jihar Agadez, Jihar Brigade Ibra Bulama Isa, wanda yayin da ya gabatar da jawabin buɗe taron ya bayyana a kai tsaye a cikin waɗanne irin halayya ne wato aka ƙirƙiro kuma aka kafa wannan asusun na ceton ƙasa a kan ayarin doka mai lamba 2023 ta ranar 11 wato ga watan Oktobar 2023, wadda aka kawo masu sauyi da cikamako bisa kai da ayarin dokoki guda biyu, da mai lamba 2023 ta ranar 18 zuwa 21 ga watan Disambar 2023 da kuma mai lamba 2024 shafi 42 ta ranar 16 ga watan Utu 2024. Gidauniyar wani makami ne na dogaro da kai da neman incin kai. Kamin wato mataimakin shugaban gidauniyar Ahmadu Bara ya ɗo magana, ya kwankwance ma jama'a dalla-dalla manufofin kafata, wato irin amfanin da ake da kuɗaɗe da 'ya'yan ƙasa suka tarbata a fuskar tsaron ƙasa da kawo ɗauki a wajen al'umma ta ƙasa fanni daban-daban na rayuwa da kuma ci gaba. Mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru ya ɗau magana inda ya ce haka.
Da sunan Noyau Régional, muna kai godiya ga al'umma na région kin Agadez wanda suka yi jan ƙoƙari domin ci da wannan gidauniyar na ta taimaka ma ministocinmu daban-daban a umarnin shugabanmu, shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, domin zartar da wasu aika muhimmai saboda dogara da kanmu ta fannin noma, ta fannin kiwo, ta fannin tsaron lafiya, ta fannin tsaron ƙasa, saboda cigaban ƙasanmu. Muna godiya ga kiran da kuka amsa na zauwa kuma saurare na wannan bayani da za su yi mana mai albarka domin mu ji manufa da makoma na wannan gudunmuwa da muka yi domin ƙasarmu. Kuma muna kira da a ci gaba da tallafa ma wannan gidauniyar tamu domin ba mu da wata madogara, muna so mu ci 'yancin kanmu sai da wannan.
Bayan wannan gabatarwa sai mahalartan taron suka yi tambayoyi waɗanda a kansu suka samu amsoshi masu ƙayatar daga wajen mataimakin shugaban asusun da kuma gwamnan jihar Agadez, Jihar Brigade Ibra Bulama Isa. A nan take wurin wannan taron al'ummar jihar Agadez ta tattara kuɗaɗe miliyan 8 da jika 972 da 130 na kuɗin sefa domin a saka a cikin asusun na gidauniya ta ceton ƙasa. Haka tawagar ta kai ziyara a cikin wasu azuzuwan makarancin nan boko, inda a cikin tsarin projet ilimi da nasiha suka kera kujerun zama 350, suka dasa itatuwa 600 a cikin makarancin nan boko guda 10 domin kyautata halayen karatun 'yan boko da mahallinsu.
Yanzu kuma bari mu saurari takaitattun labaru na ƙungiyar AES ta bakin Bizu Abubakar.
Taron lalabo hanyoyin magance matsalar rashin man fetur a wasu yankuna da ke arewacin ƙasar Mali. Dangance da kikikakaɗin da ke tsakanin ƙasar Mali da kuma ƙasar Algeria, wasu yankuna na arewacin ƙasar Mali sun fuskanci matsala ta rashin man fetur. Dangance da haka ne ministan da yake kula da sha'anin musarrafu da kuma kasuwanci ya kira wani taro wanda za a tattaunawa domin lalabo hanyoyin da za a shawo kan wannan matsala. A halin da ake ciki dai yanzu, ministan ya nuna farin cikinsa da kuma gamsuwarsa game da ire-iren shawarwarin da mazamna taron ke ci gaba da badawa. Shawarwarin da ba shakka za su taimaka wajen warware wannan matsala, inda ma tuntuni gwamnati ta ɗauki matakai na isar da man fetur, isansi da kuma gazuwal a waɗannan yankuna da ke fama da wannan matsala. Nan da 'yan kwanaki kaɗan, in ji ministan, wannan matsalar za ta kau samsam bisa ga irin matakai da kuma shawarwarin da aka baiwa gwamnati a kai. Taron tuntuɓar juna a garin Kidal domin fito da kundin tsara jam'iyyun siyasa.
Dangance da tsare-tsaren harkokin siyasa a ƙasar Mali, an buɗe wani zaman taro na tsawon kwanaki guda biyu, inda aka harhaɗa dukkanin masu faɗa a ji na ƙasar ta Mali waɗanda za su tattaunawa a tsakankaninsu domin ƙirƙiro da kundin tsarin tafiyar da jam'iyyun siyasa a ƙasar ta Mali. Muhimmancin wannan taro dai shine ba da dama ga kowa da kowa ya ba da shawararsa akan yadda za a tsara jam'iyyun siyasa, yadda za su tafiyar da aikin siyasa da kuma inda za su biɗo kuɗaɗen zartar da tsare-tsarensu na siyasa daban-daban. Wannan ɗin kuwa dangance da irin yadda da kuma sabuwar manufa wacce ƙasar ta Mali ta gindaya wa kanta a ƙarƙashin inuwar haɗin gwiwa na ƙasashen AES gabaki ɗaya.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na da suka dafa min a bisa injina daban-daban, ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.